Bismillahirrahmanirrahim. Masu mu da masu kallonmu, kada a manta muna nan muna bayani ne game da manufofin shari'ar addinin Musulunci a zamanin Saidina Abubakar radiyallahu anhu. In ba a manta ba, mun kammala bayani akan irin yadda Saidina Abubakar ya kiyaye addini da kuma wasu daga cikin misalai waɗanda suke nuna irin yadda Saidina Abubakar ya kiyaye rai, kamar su yin hukunci da diyya idan aka yanke wani ɓangare na jikin ɗan adam, da kuma tsoratar da mutane game da fitina da kuma fitintunu, ta inda idan fitina ko kuma fitintunu sun tashi, to mutum ya yi ƙoƙari ya nisanci waɗannan fitintunun ya kuma yi gefe kada a gan shi yana hallaka mutane. Abu na gaba da za mu bayani a kansa shine kiyaye tsatso a zamanin Saidina Abubakar radiyallahu anhu. Kamar yadda muka sani, Allah subhanahu wa ta'ala ya so a sami 'yan adam waɗanda za su fito yadda ya kamata, waɗanda za su bauta wa Allah subhanahu wa ta'ala yadda ya kamata. Wannan yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya kwaɗaitar game da aure, ya kuma shar'anta aure. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ya ma'ashar shabab, ya ku taron samari, man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj. Duk mutumin da ya samu damar da zai yi aure, to yayi ƙoƙari wajen yin wannan auren. Fa innahu aghaddu lil basar wa ahsanu lil farj, saboda shine abin da zai katange mutum daga fadawa zina, kuma shine abin da zai sanya mutum ya rufe idansa ba zai rinka kallon haram ba. Don haka Allah subhanahu wa ta'ala ya shar'anta aure ne ba don wani abu illa domin a samu natsuwa, illa domin a samu 'yan adam waɗanda ba za su zama gantalallu ba, za su bauta wa Allah yadda ya kamata. Wannan dalili ya sa addinin Musulunci ya zama cewa ya shar'anta wasu abubuwa waɗanda za su tunkuɗa cikas ɗin da zai iya faruwa a tsatson ɗan adam. Saidina Abubakar radiyallahu anhu ya yi iya bakin ƙoƙarinsa wajen ya ga cewa ya kiyaye dukkan abubuwa waɗanda za su iya jawo wa tsatso mushkila. Daga cikin abubuwan da Saidina Abubakar ya yi domin kiyaye tsatson ɗan adam shine tsayar da haddin zina. Kamar yadda muka sani, zina tana daga cikin manya-manyan zunubai. Kamar yadda ya zo a wani hadisi shine babu wani zunubi bayan shirka da Allah fiye da zina, wacce mutum zai zuba mani a cikin farjin da bai halatta a gare shi ba. Sannan kuma mazinaci idan ya taɓa yin aure, addinin Musulunci ya halatta cewa a kashe shi, saboda zina a cikinta akwai keta alfarmar shari'a, a cikin zina akwai lallata mace, a cikin zina akwai lallata nasaba, a cikin zina akwai cakuduwar nasaba da kuma cutar da dangin mace da dangin miji. Wannan yasa Saidina Abubakar da aka kawo masa wani mutum wanda bayan ya yi aure, kamar yadda ya zo a cikin hadisi, tazawwaja rajulun imra'atan summa fajara bi ukhra qabla an yadkhula bi imra'ati fajaladahu Abu Bakr 100 wa nafahu sana. An zo masa da wani mutum ya yi aure amma bai fara saduwa da matarsa ba, sai kuma aka same shi ya yi zina. Saboda haka Saidina Abubakar radiyallahu anhu ya yi umarni da cewa a yi masa bulala 100 sannan a kore shi. Sannan an rawaito cewa akwai wani mutum wanda wasu mutane suka bashi gara ta bakunta ya zauna a gidansu, saboda haka sai ya samu wata mace ya takura mata har ya yi zina da ita. Don haka Saidina Abubakar radiyallahu anhu ya dake shi, ya masa bulala kuma ya kore shi. Wannan abin da Saidina Abubakar ya yi na yi wa mazinaci haddi yana nuna mana irin yadda Saidina Abubakar radiyallahu anhu ya kiyaye tsatson ɗan adam, saboda inda bai yi wannan haddin ba, to da a ƙarshe sai zina ta yaɗu, sai al'amura su cakuɗe, sai fituntunu su yawa, sai kaga kuma al'amura sun samu matsala na yau da kullum. Saboda haka lallai wannan abin da Saidina Abubakar ya yi abu ne wanda ya wajaba a gode masa.
Kuma ya wajaba a ƙara gane girmansa da kuma irin yadda yake kulawa da musulunci. Daga cikin abubuwan da Saidina Abubakar radiyallahu anhu ya yi ba don wani abu ba illa saboda kawai ya kiyaye shari'a shine tsayar da haddin luwaɗi. Tsayar da haddin luwaɗi. Kamar yadda muka sani, abin da ake kira da luwaɗi shine namiji ya sadu da namiji ta hanyar duburarsa. Wannan shi ake kira luwaɗi. Luwaɗi yana daga cikin manya-manyan zunubai masu girma waɗanda Allah Subhanahu wa ta'ala ya haramta, saboda akwai al'umma guda ɗaya kacokan wacce Allah Subhanahu wa ta'ala ya hallakar da ita ba don wani abu ba illa kawai saboda tana aikata luwaɗi. Don haka lokacin da luwaɗi ya faru a zamanin Saidina Abubakar radiyallahu anhu, sai ya shawarci mutane, kamar yadda Muhammad bin Munkadir ya rawaito cewa anna Khalid bin Walid kataba ila Abi Bakar Siddiq annahu wujida rajulun fi ba'd dhawahi al-arab yunkahu kama tunkahu al-mar'a, cewa an samu wani mutum a wani ɓangarori na unguwannin Larabawa ana saduwa da shi kamar yadda ake saduwa da mace. Wa anna Ababakarin jama'a lidhalika nasan min ashabi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam kana fihim Ali bin Abi Talib. Sai Saidina Abubakar ya tara wasu daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam waɗanda a cikinsu akwai Aliyu bin Abi Talib a cikinsu. Saboda haka sai yake tambayarsa cewa, sai yake tambayar waɗannan mutanen me ya kamata a yi da wannan mutumin. Wanda ya fi tsanantawa a cikinsu gaba ɗaya shine Aliyu bin Abi Talib, inda yake cewa inna hadha dhanbun lam ta'mal bihi ummatun min al-umam illa ummatun wahida fasana'a biha ma qad alimtum. Yake cewa wannan zunubin na luwaɗi babu wata al'umma wacce ta taɓa yin irin wannan zunubin sai al'umma ɗaya, wato al'ummar Annabi Lut, wanda da suka yi wannan Allah Maɗaukakin Sarki ya aiko mala'ika Jibrilu inda ya kifar da su, ya ɗauki ƙasan ƙasar tasu ya juya ta, kamar yadda ya zo a cikin aya faja'alna aliyaha safilaha. Mana Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗauki saman ƙasar ya kifa shi. Don haka sai Saidina Aliyu radiyallahu anhu yake cewa ina ba da shawarar a ƙona su da wuta. Saboda haka Saidina Abubakar radiyallahu anhu ya ɗauki wannan abin nan ɗin da shi Saidina Aliyu radiyallahu anhu ya ba da shawara, inda ya yi umarni cewa a ƙona waɗannan mutanen waɗanda suke aikata irin aikin da Annabi Lutu ya yi da wuta. Afwan, waɗanda suke aikata irin aikin da mutanen Annabi Lutu suka yi da wuta. Yana daga cikin ayyukan da Saidina Abubakar radiyallahu anhu ya yi ba don wani abu ba illa kawai saboda ya kiyaye tsatso, shine tsayar da haddin ƙazafi ga wanda ya yi wa wani ƙazafi. Allah Maɗaukakin Sarki ya haramta taɓa mutuncin mutum, ya haramta cin mutuncin mutum, kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa cikin aya wallazina yu'zuna almu'minina walmu'minati bighairi maktasabu faqad ihtamalu buhtanan wa ithman mubina. Kuma waɗanda suke taɓa mutuncin muminai maza da muminai mata, suke ci musu mutunci ba tare da sun aikata wannan abun ba, saboda haka tabbas sun ɗauki wani zunubi wanda yake mai girma sun ɗora a kansu. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa a cikin hadisi ijtanibu as-saba al-mubiqat, ku ji tsoron abubuwa guda bakwai manya waɗanda suke hallakarwa. Qalu ya Rasulallahi wa ma hun? Sai suka ce ya manzan Allah, waɗanne ne? Qala ash-shirku billah, sai ce na farko shine shirka, na biyu sihiri, na uku kashe rai wacce Allah ya haramta. Na huɗu, cin riba. Na gaba shine cin dukiyar maraya, sai kuma juya baya a lokacin da ake yin yaƙi. Sai kuma na ƙarshe, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wa qadhful muhsanatil mu'minatil ghafilat, da kuma yi wa muminai waɗanda suke katangaggu a yi musu ƙazafi. Don haka kaga wannan yake nuna mana cewa ƙazafi yana daga cikin manya-manyan zunubai waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya haramta, waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala bai yadda da su ba. Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu ya yi ƙoƙari wajen yaƙar wannan laifi wanda yake mai girma, kuma ya ɗabbaƙa haddi wanda aka sanya shi a shari'a ga wanda ya aikata wannan, wato yi masa bulala 80 da kuma rashin ansar shahadarsa har sai ya tuba kuma ya ƙaryata kansa, ba don wani abu ba illa saboda kiyaye tsatso daga matsaloli da kuma fitintunu. An rawaito hadisi daga Abdulrazak As-San'ani yana cewa ya ji daga Ma'amar daga Zuhuri cewa Abubakar da waɗanda suke bayansa na daga Khulafa'ur Rashidun sun kasance suna yi wa mutumin da ya kira uwar wani da cewa mazinaciya ce, suna yi masa bulala ko da ko uwar tasa ba Yahudiya ce ko kuma ba Nasaraniya. Saboda haka wannan al'amuran da suka yi na tsayar da haddi dukkansu suna nuna mana girman addinin Musulunci, dukkansu suna nuna mana irin yadda addinin Musulunci ya zo ba don wani abu ba illa saboda ya kare rayuwar bayi. Dukkansu suna nuna mana irin yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake so mutane su zama cewa sun bauta masa kamar yadda ya kamata. Ala ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latiful khabir. Tabbas Allah subhanahu wa ta'ala ya san abin da ya halitta. Tabbas Allah Maɗaukakin sarki ya san mutanen da za su bauta masa. Kamar yadda ɗaya daga cikin malamai yake cewa babu wani abu da Allah subhanahu wa ta'ala zai shar'anta face sai hankali ya ce dama wannan abin ya kamata a shar'anta shi. Babu wani abu wanda Allah subhanahu wa ta'ala zai hana face sai hankali ya ce tabbas wannan abin ya kamata a hana shi. Yana daga cikin abubuwan da Sayyidina Abubakar ya yi ba don wani abu ba illa saboda kawai ya tabbatar da tsatson ɗan adam, shine ƙoƙarin haɗa ‘ya'yaye da iyayensu na asali. Kamar yadda muka sani, yana daga cikin cikasa kiyaye tsatso shine tabbatar da nasabar ɗan adam. Tabbatar da nasabar ɗan adam, saboda kada a raba mutum da nasabarsa. Duk lokacin da yaro ya rabu da baban shi, to wannan zai zama ya kasance sababin gantalewarsa da kuma rashin mai kula da shi, saboda galibi in mutum ba tsatsansa ba ne zai yi wuya ya iya kula da shi. Wannan ya sa Sayyidina Abubakar ya kula da wannan yadda ya kamata. Alƙasim ɗan Abdurrahman yana cewa ja'a rajulun ila Abi Bakr Siddiq bibinin lahu faqal. Wani mutum ya zo da ɗansa zuwa wajen Abubakar As-Siddiq sai yake cewa ya Ababakar, hadha ibni wa huwa yantafi minni. Sai yake cewa ya kai Abubakar, wannan ɗana ne, amma yana yawan ƙoƙarin sai ya rabu da ni, ma'ana baya so ya haɗa nasaba ta da tashi. Faƙala Abubakar, ibnuka wulida ala firashik? Ya ce ɗanka ne kuma wanda aka haife shi a kan shimfiɗarka? Ƙala na'am. Sai ya ce e. Faƙama ilaihi Abubakar fadaraba faja'ala yadribu ra'sahu bidirra. Saboda haka sai Abubakar radiyallahu anhu ya tashi ya dinga dukan kansa da wata bulala 'yar ƙarama.
Wa yaqulu inna shaytana fi ra's. Sayyidina Abubakar ya dinga cewa dama fa shaiɗan a kayaki. Inna shaytana fi ra's, inna shaytana fi ra's. Ya dinga cewa dama shaiɗan a kai yake. Haka Sayyidina Abubakar ya ci gaba da faɗa har sai da ya faɗa hakan sau uku. Summa ƙala Abubakar: kufrun billahi iddi'a'u nasabin la yu'lam aw tabarru'un min nasabin wa indaq. Kufrun billahi iddi'a'u nasabin la yu'lam aw tabarru'un min nasabin wa indaq. Sannan Sayyidina Abubakar ya dinga cewa tabbas yana daga cikin ƙaramin kafirci mutum ya dinga da'awan nasabar da ba a san shi ba, ma'ana ya danganta kanshi zuwa uban da ba uban shi ba, ko kuma ya kuɓutar da kanshi daga nasaba ko da yaya take, ya ce bai yadda wane babansa ba ne. Saboda haka wannan shi ma yana daga cikin abubuwan da suke nuna mana irin yadda Sayyidina Abubakar ya kula da kiyaye tsatso. Abu na gaba shine kiyaye hankali a zamanin Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu. Sayyidina Abubakar ya yi ƙoƙari wajen kiyaye hankali, sai dai kasancewar lokaci ya taho, to ba za mu iya yin kiyaye tsatso ba, kiyaye hankali ba, sai dai a darasi na gaba. Idan ba a manta ba, a darasin da ya gabata mun yi bayani akan yadda Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu ya kiyaye ran ɗan adam, inda ya yi ƙoƙari ya hana musla, wato idan an kashe mutum a daddatsa jikinsa, ko kuma mutum yana da ransa a daddatsa wasu gaɓoɓi na jikinsa. Sayyidina Abubakar ya hana wannan. Bayan nan kuma mun ji irin yadda Sayyidina Abubakar ya yi hukunci da a ba da diya, ta inda ya hukunci da cewa idan mutum aka yanke masa labbansa guda biyu, to a ba shi diya cikakkiya wacce ta kai raƙuma guda 100. Hakanan ya yi hukunci cewa idan an yanke wa mutum harshensa gaba ɗaya, nan ma za a ba shi diya kamila. Idan kuma an yanke nonon namiji, za a ba shi raƙuma 5. Idan kuma nonon mace ne aka yanke, to za a ba ta raƙuma guda 15 in an yanko shi daga asalinsa. Sannan an yanke tsatson mutum, to nan ma za a ba shi diya. Sannan an yanke azzakarinsa, nan ma za a ba shi diya. Wannan dai yana daga cikin abubuwan da suke nuna mana irin yadda Sayyidina Abubakar ya kiyaye rai, wanda kuma kiyaye rai ɗaya ne daga cikin ginshiƙai muhimmai a cikin addinin Musulunci, a cikin babin manufofin shari'a. Bayan nan mun ji irin yadda Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu yake yi wa 'ya'yansa wasiya da cewa su guji fitina, su guji fitina, inda yake cewa ɗansa, ya kai ɗana, idan wani abu ya faru na fitina, to ka je ka ɓoye a kogon da muka ɓoye ni da Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Mun zo mun yi bayani irin yadda Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu ya kiyaye tsatso, inda daga cikin abubuwan da Sayyidina Abubakar ya yi na kiyaye tsatso akwai tsayar da haddin zina, inda ya tsayarwa da wani mutum wanda ya yi aure kafin ya tare da matar ya je ya yi zina, aka tsayar masa da haddi na bulala 100 da kuma korar shi daga garin. Sannan mun ji irin yadda Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu ya tsayar da haddin luwaɗi ga wani mutum wanda aka samu cewa ana saduwa da shi kamar yadda ake saduwa da mace, inda bayan ya shawarci sahabbai aka ba shi shawara cewa ya ƙona su, tare da cewa rashin ƙona su shine ya fi dacewa, tunda ya zo a cikin hadisin Tirmizi, babu wanda yake yin azaba da wuta sai ubangijin wuta. Saboda haka mazhabar wasu malaman da suka tafi cewa a kashe su ko da takobi ko da wani abun makamancin haka shine ya fi fiye da ƙona su a wuta, wanda Sayyidina Abubakar, Allah yarda da su, su duka suka tafi akan haka. Yana daga cikin abubuwan da Sayyidina Abubakar ya yi domin kiyaye tsatso daga lallacewa da kuma matsaloli shine irin yadda ya umarni da a tsayar da haddin ƙazafi.
Haddin ƙazafi. Abin da ake kira da ƙazafi shine mutum ya jefi babar wani da zina ko kuma ya jefe shi da zina, kamar ya ce baba ka mazinaciya ce, ko kuma ya yi ta'arif ya ce ni babata ba mazinaciya ba ce. Wannan dai yana daga cikin abubuwan da ake ce masa ƙazafi, yana daga cikin manya-manyan zunubai. Don haka Saidina Abubakar radiyallahu anhu ya kasance yana yin bulala ga dukkan wanda ya jefi babu wani da zina, ko da ko ba Yahudiya ce ko kuma ba Nasaraniya. Sannan Saidina Abubakar radiyallahu anhu ya kasance yana yin ƙoƙari wajen riskar da 'ya'yaye da iyayensu na asali, har ma yana lissafa cewa hakan yana daga cikin kafirci ƙarami, mutum ya zama yana da uba, ko saboda talaucin uban ko kuma wani abu ya zama yana nuna cewa ba babansa ba ne ko kuma bai yarda cewa babansa ba ne. Waɗannan abubuwan dukkansu suna nuna mana girman addinin Musulunci, suna ƙara fito mana da irin yadda waɗannan halifofin shiryayyu suke kulawa wajen tabbatar da addinin Musulunci, kuma suka zauna suka tabbata a kan turbar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya basu a kai. Tabbas sanin manufofin shari'ar addinin Musulunci zai taimaka wa mutum wajen jin daɗi a rayuwarsa, zai taimaka masa wajen samun annashuwa lokacin da yake aikata wasu abubuwan waɗanda Allah ko kuma manzansa suka yi umarni da su. Insha Allahu ta'ala, a darussan da za su zo nan gaba za mu kawo muku wasu daga cikin abubuwan waɗanda suke nuna mana irin yadda Khulafa'ur Rashidun suka yi ƙoƙari wajen kulawa da kuma tabbatar da manufofin shari'ar addinin Musulunci waɗanda Allah da manzansa suka tabbatar. Godiya ta musamman ga gidan tibin Wisal Hausa. Insha Allahu ta'ala za mu sake saduwa da ku a wasu darussan masu matuƙar mahimmanci. Kafin lokacin da za mu sake haɗuwa da ku, nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara mana albarka da kuma annashuwa a cikin rayuwarmu ta duniya da kuma ta lahira.
إن الدين عند الله الإسلام. وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم.